Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki da marubuciya Rahama Kabir. Nan fa Zina ta ci gaba da ba su labari kamar tsohuwar rediyo. Ganinta Yusuf ya katse ta yana cewa, wallahi sai na faɗa Abba in ya dawo, kar ki zo mu tafi. Dala ba tambaya suka yi ba na faɗa musu, ai na san ko da Momi ce suka tambaya za ta faɗa musu. Tunda kullum in ta tuna da Anti Batula sai ta yi mitar abin da Uncle Habib ya mata. Sai ta ci gaba da ba su labari duk abin da ta sani. Wanda bata faɗa musu ba, ba wanda bata faɗa musu ba, sai Aminu ya ce ya isa haka, sun gode, za su iya tafiya. Kafin ta ce to kana ya miƙa mata 1,000 suka ƙi amsa, ta yi sauri ta kama hannun Yusuf suka tafi aiken da aka yi musu. Namir ya murmushi tare da bin yaran da kallo. Sun samu tarbiyya, kaga ba su amshi kuɗin ba. Ai duk uwa ta gari ya kamata ta riƙa kwafar yaranta su daina amsar abin hannun mutane, musamman waɗanda ba su sani ba. Kaga dai buƙatar ka ta biya don wannan zabiyar yarinyar duk maganar ta akwai ƙamshin gaskiya. Bincike ya ƙare, in dai za ka auri Batula sai ka shirya kawai don duk ka samu tabbacin abin da kake tunani. Cewar Aminu kenan. Namir ya wuce zuwa gurin motarsa, Aminu ya bi bayan shi suka shiga ya tada mota suka wuce. Sai da suka hau hanya sosai kafin Namir ya dube shi ya ƙara mayar da idonsa titi ya soma cewa, na samu duk abin da nake son sani, kaga gobe insha Allah za mu haɗu mu je har kasuwa mu samu Abba da maganar. Na tabbatar in ka saka baki zai yarda. Amma ni kuma a tunanina kafin ka je ga Abba ka fara samun Batula ku tattauna, ina ganin in dai ta amince komai zai zo da sauƙi. Namir ya kalle shi ya ce, Aminu kaka, shawara mai kyau, zan fara yin haka, in ya so ko jibi sai mu je mu samu Abba. To ya za ka yi da Safina? Ba za ta ji komai ba har sai an ɗaura aure, don wallahi ba zan yarda ma a saka bikin da nisa ba, kuma zan jure wa duk wani iskancinta, ba zan bari wannan damar ta kuɓuce mini ba. To Allah ya tabbatar da alkhairi, yanzu ni ka fara sauke ni inda ka ɗauko ni sai na ɗauki mota ta mu yi sallama, cewar Aminu. Nan suka ci gaba da tattaunawa don ko da suka isa inda motar Aminu take. Sai da suka ƙara ɓata lokaci suka yi maganar kafin daga bisani suka yi sallama kowa ya wuce gida. Namir yana isa gida ya samu ba kowa a falo, don haka cikin sauri ya shige ɗakinsa da ke nan ƙasa ya rufe. Ya rufe da ki don bai shirya ɗaukar rigimar Safina ba. Yana cikin wanka ya ji bugun ƙofa, amma haka ya ci gaba da wankan a natse ya fito ya shirya cikin kayan bacci ya bi lafiyar gado. Dam sai sam ya ji baya son rigimar ta, shi yasa ya ƙi ya buɗe ƙofar, kuma ba shi da matsalar yunwa don sai da ya cika cikinsa a wani gidan abinci kafin ya ƙaraso gida. Sai ya saka duk wayarsa a silent ya rufe ido yana tunanin abubuwa da yawa cikin ransa. Da safe Safina da wuri ta shirya za ta je gidan Kubura da ta haihu jiya. Tana ta zumuɗin in Namir ya dawo ta ba shi labari, sai kuma ya zo ya manna mata hauka. Da tsananin fushinsa ta kwana, shi ya sa ta yi saurin shiryawa ta zauna a falo don ta ga fitowarsa. So take yi kafin ta fita ta wanke shi da kyau akan abin da ya mata. Wayarta take dannawa don chat take da ƙawayenta akan haihuwar da Kubura ta yi da irin shagalin da za su yi a ranar suna. Ƙamshin turarensa da ta ji ya sa ta yi saurin waigawa ta gan shi a tsaye a bakin ƙofa. Ya sa manyan kaya da hula. Ita kanta ta ga ya yi mata kyau sosai wanda kwarjininsa ya cika mata ido, sai ta sha mur ta kawar da kai. Namir ya ƙaraso har kujerar da take zauna yana taɓa mata kunne. Babe, kin yi kyau fa, sai ina zuwa haka? Dan na ga kamar fita za ki yi kuma yau Asabar ba aiki. Jiya ina ka je ina kiran ka kana danna mini busy? Ka dawo na zo ina buga ƙofa ka ƙi buɗewa saboda ka mayar da ni banza. Wai babe, me na yi maka ne da na cancanci wulaƙancinka? Ya ce, kai baby, me ya kawo maganar wulaƙanci? Jiya kin kira ina magana da abokan kasuwanci na ne.
Shi ya sa ban shigo da wuri ba. Lokacin da kika zo kina buga ƙofar ina wanka, da na fito na shirya don in kwanta in huta bacci ya ɗauke ni. Ka gama nuna mini matsayina kuma wallahi sai na ɗauki mataki. Allah ya baki haƙuri, ya faɗa, ni zan je gidanmu, za mu fita da Abba sai na dawo. Ka kira shi ka ce ba za ka samu zuwa ba don ban yarda ka je ko'ina ba. Ni ma fitar dole zan yi saboda Kubura ce ta haihu. Baby girl, zan je na gansu, ba zan jima ba zan dawo mu huta tare. Ya ce to shi kenan, ai ba sai ma na kira shi ba. Kashe wayar zan yi na zauna na jira ki dawo. Amma zan tura miki 50,000 kya siya wa baby kayan barka. Ki ba wa mai jego, Allah ya raya. Amin, ta faɗa da ɗan murmushi a fuskarta don tun jiya ta yi tunanin mallaka da ta yi masa aure ne. Mallakar da ta yi masa ne ya warware, shi ya sa ta ce bari ta gwada shi yanzu ta ga ko yana aiki ko baya yi, sai kuma ta ga da sauran aikinsa. Don kuwa Namir ɓalle makaɓallar rigarsa ya yi, ya cire links ɗin shi, ya cire rigarsa gaba ɗaya yana cewa, tunda na fasa fitan bari na cire kayan nan, dama don kar Abba ya yi faɗan na saka ƙananan kaya ne ya sa na saka manya. To ai ya fi maka, gwara ka yi zamanka a gida, na kula Abba baya barin ka ka huta, kuma na ga ba haka yake yi wa Yaya Idris ba. To shi Idi da yake Abuja ina Abba zai gan shi ya takura shi? Ke dai je ki dawo. A hanya in kina dawowa ki siya mana abinci har na dare gaba ɗaya don ba na son kin shigo na sake fita. Safina ta miƙe cike da farin cikin maganarsa ta wuce falonta na sama ta ɗauko jaka ta fito, ta yi masa sallama ta fice. Yana jin fitar motar ta ya mayar da rigarsa ya gyara kamar yadda ya shirya ɗazun. Ya ɗauki wayarsa da key ɗin mota yana faɗin, wallahi sai na fita, na rasa yadda nake jin tsoronta, amma zan yi maganin ki sha-sha-sha kawai. Yana ƙara maganar yana murmushi ya fito ya shiga motarsa ya fice abinsa da niyyar sai dare zai dawo don ya gaji da yi mata biyayyar dole. Baya jin akwai abin da zai dakatar da shi akan niyyar auren Batul da ya ɗaura ɗamarar yi. Al'amarin Habib kuwa, su Umma sun samu Dakta a ofis suka yi masa bayanin sun kawo ɗan Habib a yi masa gwaji. Dakta ya cike musu wani fom ya ba su, ya ce su tafi lab su ba su, za su yi duk abin da ya dace. Haka suka wuce lab suka samu wata babbar su da ke gurin suka ba ta fom ta duba. Kana ta rubuta musu kuɗin da za su biya suka fito daga ofis ɗin suka isa gurin biyan kuɗi. Don dama tun safe likita ya sanar da su adadin kuɗin da ake yin DNA ɗin. Habib ya ba da ATM ɗinsa da Saratu ta bari a hannun Umma, ya aika Lawisa ta ciro kuɗin. Salamatu ta biya kuɗin aka ba su receipt suka koma suka nuna nas ɗin. Ta amsa ta tura ta ɗakin da ake ɗaukar abin gwajin. Aka ɗibi jininsa da kuma gashin kansa kafin suka ce sai zuwa Monday za a samu sakamakon. Sannan anjima za su zo su ɗibi na Habib a ɗakin da yake. Sai suka fito yaron sai kuka yake. Salamatu ta wuce ɗakin bakin gate ta siya mata biskit da alewa. Wannan ya sa shi yin shiru kafin ya koma ɗakin suka ci gaba da zama. Zuwa ƙarfe 2 Saratu ta wuce Salamatu, sai yamma suka tafi suka bar Habib da Umma. Haka Habib ya ci gaba da jinya inda yake ta samun sauƙi saboda kyakkyawar kulawar da yake samu. Saboda ya saki kuɗi sosai, babban damuwarsa yadda yake jin sa cikin tsananin buƙata, yana jin sa kamar in ba mace a tare da shi ba zai rayu ba. Dauriya kawai yake yi da yake kwance a asibitin. Ya tabbatar da Saratu ce ke jinyarsa, to tabbas da sai ya kusance ta a gadon asibiti. Hakan sai ya sake saka masa tunani ko dai ya samu lafiya ne saboda magungunan da yake sha sun yi aiki a jikinsa. Allah Allah yake likita ya sallame shi ya koma gida ya dirji Saratu ko zai samu sukuni. Sakamako bai fito ba sai ranar Talata wanda likita ya zo har cikin ɗakin da Habib yake Ya same su. Gaba ɗayansu suna nan har da Saratu da ta kawo musu abinci. Likita ya duba Umma yana cewa, "Hajiya, ga sakamakon gwajin nan an kawo, don haka ku same ni a ofis na yi muku bayani." Ai likitan ba damuwa ka faɗa a nan tun da gaba ɗayanmu ba bare, cewar Umma zuciyarta yana dukan uku uku, su ma sauran gaba ɗaya zuciyarsu ta tsinke tare da fargabar abin da kunnensu zai ji. Habib kuwa tashi yayi ya zauna ya jingina bayansa da bango yana kallon likita ko ƙifta ido baya yi. Addu'a duk wacce ta zo a bakinsa faɗa yake a zuciya akan Allah ya sa ɗan shi ne. Saratu ce kaɗai bata san wainar da ake toyawa ba, shi yasa babu wata alamar damuwa a tare da ita. Likita ya ja fasali kafin ya miƙa nas ɗin da suka shigo tare da wani folda ta amsa, kana ya buɗe wata farar takarda ya soma da cewa, "Ok, to shi kenan, ga sakamakon abin da ya ci. An yi gwajin DNA wa Habib da kuma ɗansa domin a tabbatar jininsa ne. To sakamako ya nuna cewar jininsu bai zo ɗaya ba, kuma ƙwayar halittarsu ba ta zo ɗaya ba, wato dai ba ɗansa ba ne, saboda bincike ya nuna Habib ba zai taɓa iya baiwa mace ciki ba." Nan aka kutuntumo wani lafiyayyen ashar. Wani wace irin magana ce sai ka ce tarar aradu? Wallahi ƙarya ne, kuna nufin ɗan Habib da cikin jikina ba nashi ba ne? To likita, idan ka sha giyar wake ba zan taɓa yarda da abin da ka faɗa ba. Habib, Umma, kuna jin abin da wannan ɗan akuyan yake faɗa? Saratu ta yi magana cikin hargagi ta kare tana kallon su Umma. Gaba ɗayansu babu wanda ya motsa balle ya iya furta magana a ɗakin. Ɗakin wani shiru ya ɗauka sai ƙarar fanka sama da ke aiki. Saratu ta saki kuka mai sauti tana faɗin, "Habib, sakamakon da za ku yi min kenan? Ku sa likita ya ce ba ɗanka ba ne? Ba ka haihuwa? Don Allah Umma, idan kun yi haka ne domin ku rama abin da na yi muku ne a baya, ku yafe mini. Wallahi zan gyara, ba zan sake musguna muku ba, amma kar ku hukunta ni da wannan." Saratu ta ƙare maganar tana tsuguna a kan gwiwarta cikin tsananin kuka mai ban tausayi. Gaba ɗayansu babu wanda ya magana sai likita da ya ce, "Na sallame ka yau ganin jikinka da sauƙi sosai. Amma duk bayan sati ɗaya za ka riƙa zuwa ana duba ka, sannan in kun shirya kuɗin aikin da za a yi maka sai ku zo a fara shirin yi. Idan kun gama biyan sauran kuɗin da ake bin ku za ku iya tafiya. Sannan game da gwajin DNA da aka yi muku, in ba ku gamsu ba za ku iya zuwa wani asibiti daban a sake yi muku don ku kore shakku." Yana kaiwa nan ya fice abinsa, nas da take mashi baya. Sai a lokacin ne Umma ta dubi Saratu da idon ta ya kaɗa ya ja ta ce, "Saratu, kin cuce mu, kin wulaƙanta mu, amma insha Allah sai Allah ya saka mana. Dole kuma ki tattara kayanki ki koma gidanku don Habib ba zai sake zama da ke a matsayin matarsa ba, ki je can ki samu uban yaranki." Wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ku sheganta mini yara ba. Akan wannan maganar zan shigar da ku ƙara don ba zan taɓa yarda ba. Saratu, ki kai kotun ƙoli iyakar shari'a, na shirya wa duk wani abu da kike ji da shi, kuma Allah ya isa ban yafe miki ba. Yanzu ne na tabbatar da na yi babban kuskure da na aure ki, amma na san duk malam ne ya cuce ni, ya saka na rabu da matar ƙwarai Batula, ya laƙa mini ke akan ke mai ƙashin arziki ne, na yarda na aure ki. Cewar Habib yana fidda hawaye cikin tsananin baƙin ciki. Sai yanzu ne ya farka daga nauyin baccin da malam ya riƙa saka shi yana yi. Yanzu ne ya ƙara tabbatar da baya akan daidai. Ya daɗe a cikin baƙin duhu wanda bai farka ba sai da lokaci ya ƙure masa. Ya sauke shi a tashar da na sani. Dama duk wanda ya yarda da wani Allah zai bar mutum da shi ne. Duk wanda ya bar Allah to haƙiƙa Allah sai ya bar shi. Yanzu ne ya ƙara tabbatar da alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi. Hawayen nadama ya shiga kwaranya a kuncinsa, yana jin dama za a koma da shi baya ya sake wata rayuwar daban ba irin wacce ya ba.
Dama aka ce duk wanda ya tuna bara to fa tabbas bai ji daɗin bana ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.